To malam, daga cikin abubuwa na damuwa shi ma an yi going through abubuwa, an fuskanci ƙalubale kala kala kala. Waɗanne abubuwa ne kake koshi suna tsaya maka a rai kuma kana neman mafita a kansu, ko mafitar bata zo ba ko kuma ta zo ba mu sani ba?
Eh to, alhamdulillah, ni dai tun da na taso gaskiya mun taso kan halin kwanciyar hankali. Na san dai ina ƙaramin yaro aka yi ana yaƙin basasa. Yaƙin basasan nan yadda muka ga mahaifinmu shi ma ya damu. Damuwar yaƙin Ojukwu ta same mu. Har na san muna zana shi ana yin a yi Ojukwu da kan maciji da wasu abubuwa dai haka. To ban da shi gaskiya rayuwar mu ta yi kyau ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Ban taɓa samun matsala ba sai da na je ƙasar Egypt. Da na je ƙasar Egypt sai na gane wai sannan ma na gane ni baƙin mutum ne.
To.
Domin ni da ban san ni dai mutum mutum. Wato kai baƙi ne wai har wani abun rainawa ne. Wata rana muna wucewa sai ga wani yaro irin ma ƙauyawansu fa masu ɗauko bola kan amalanke da doki na ja ko raƙumi ko jaki. Ya ɗebo bola daga gidan mutane. Mu uku haka muna wucewa ya ga mu baƙaƙe sai ya ɗebi bolan nan ya jefa mana. Samara samara baƙaƙe. A'a. In ga mutane kawai a tsane ka wai dan kawai bai san ka ba, bai san komai ba. Kawai tsane ka wai dan kawai fatar ka baƙa. To gaskiya na samu tashin hankali, cultural shock da na je Egypt. Sai kuma daga baya na zo na gane to jahilai ne. To Saudi Arabia mun ji daɗin zama, sai dai kawai kwatsam wata rana sai na ga 'yan sanda na nema na. Me yasa? Wasu suna neman su ga alaƙata da wani bawan Allah da ya yi ƙoƙari ya kai hari a cikin jirgin Amerika. To shi ma wannan kaga na samu matsala, ko da yake shi ma da suka ce suna nema na, nan take suka ce mun gane kana da alaƙa da shi, amma alaƙar ka da shi ba ta ta'addanci ba ne. Amma ka yi haƙuri sai an yi bincike mai tsawo domin sunanka yana Interpol, wato an sa sunan mu a cikin 'yan sandan duniya cewa an kula da mu domin ta'addanci da wani abu. To saboda haka sai sun yi bincike, sun yi reporting, sannan su ba Interpol a goge sunana daga cikin abu. To kaga wannan shi ne jarabawa ta farko mai tsanani wanda na fuskanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Malam, wane fata za ka yi ma 'yan Najeriya gaba ɗaya a matsayinka na ɗan Najeriya?
To fatan ƙasar nan tana da ɗimbin albarka. Tana da ɗimbin albarka. Kuma yadda za ka san Allah na son mutane, to yawanci bai barin su sai yana aiko musu masu musu gargaɗi. Kaga yanzu ƙasar Najeriya tun da Shehu Usman ɗan Fodio ya bayyana, to ai bai bayyana wata ƙasa ba. Kamar ƙasar Ghana ko abin da za a ce Sierra Leone ko wani abu. Bayyanar shi cikin mu kuma ya tsaya ya koyar da mutane addini, a karɓi tuta, a kafa daula ta musulunci, ai ni'ima ce.
Gaskiya ne.
Haka kuma yanzu kaga samo wani wayewa da aka yi na koma ma addini, na karatu addini da ake, wannan ni'ima ce. Akwai wanda ba su da shi. Saboda haka ƙasar mu muna da wato gata wurin Ubangiji na taimakon mu, abin da kawai ake so shugabanni. Shugabanni ne har yanzu ba su san ba su da alƙibla. In an samu shugabanni masu alƙibla kuma su haɗa kansu akan ba wai son kai ba, son al'umma da son gyara ƙasa. To yanzu yanzu da ƙasar nan za ta zama duk abin da cikin manyan ƙasoshin duniya wanda ke an so. Ga mu da ma'adinai, ga mu da yanayi, yanzu zaman nan da muke da kai ba fanka, Ba zafi.
Ba fanka. Ba zafi.
Wani wuri suna can da hita, wani wuri suna can da AC.
Gaskiya.
Ga yanayi mai kyau, ga filin noma. Duk abin da Allah ke wa ɗan adam ya muna a Najeriya. Abu kaɗai ne Allah ya jarabe mu, rashin shugabanni.
Rashin shugabanci.
Shi ma mabiyan nan da kake gani da za su samu shugabanni za su miƙe. Domin ɗabi'ar mu shi ne masu alheri.
Mhm.